Shawara ga 'yan uwana musulmai wanda suke jin harshen yarena na Hausa, wanda suke harkar social media gaba ɗaya. Shawarar da nake so in baku, ko an zage ki, ko an zage ka, ko an ci maka mutunci, an yi rubutu a kanka, ko an yi ƙoƙari an ɗauko wani sirrinki wanda kika yi kuskure tsakaninki da Allah, ko an yi ƙoƙarin ka yi kuskure wanda ka yi tsakaninka da Allah, wani bidiyo ko wani secret ɗinka, wani ya yi ƙoƙari ya tona maka asiri, ya zo ya nuna duniya. Wallahi ko ya tona asiri a duniya, ba abin da za a fasa al'amarin rayuwa. Ko an ci maka mutunci, an yi rubutu a kanka, me za a fasa a rayuwa? To shawarar da nake baku, mace ko namiji, dan Allah ku ke haƙuri. A misali, wanda ya ɗauko bidiyon ka ko ya yi rubutu a kanka ya ci maka mutunci, ko mace ko namiji, shi ya ɗaukar wa kansa da kansa zunubi, ko ya ta ɗaukar wa kanta. Saboda wannan zagin da suke raina, wallahi inda ka ce wani mutunci, ko ya gani ko bai gani ba, ko ya gani masu irin bin comment din ne su gani ransa ya ɓaci, wallahi sai Allah ya yi sakayya. Kuma wannan ƙananan zunufan da kuke raina, wallahi taruwa suke. Allah sai ya mutum sakayya ranar gobe kiyama. Me yasa za ku ga a misali celebrity ana ta zagin su, ana ci musu mutunci, tun daga kan mawaka zuwa yan fim zuwa yan bal, kowa dai yana da mahasadansa, ana ci masa mutunci. Kun taba ganin sun duba? Wala ba su duba ba, ba sa gani. Yau sai su je su duba comment din wajen mutum 1000 har su ɗauko wanda ya zage su zo su nuna a duniya? Kun ga ba zai yi ba. To ni shawarar da nake biyowa yan social media, kuke haƙuri. A misali shugaban ƙasa dai ko gwamna ko sanatoci, ba wanda ya kai irin cin mutuncin da ake musu. Ku duba shugaban ƙasa, a ta zagin sa, a ta zagin sa, gwamna ko sanatoci. Kun taɓa ganin wanda suke kula da social media su sun zo sun ce an zage su? Sai da ba zai yiwu ba. Sun san wanda ya zage su ko wacce ta zage su zunubi take rage musu. Shi kuma al'amarin Allah, Allah ne mai iya kowa a rayuwa. Ba wanda yake daidai kuma ba wanda yake akan daidai. Wanda yake akan daidai shi kaɗai ne shugaban halitta, wanda ba a yi ba kuma ba za a yi ba, wanda babu kamar sa, wanda Allah ya fifita. Amma dukan mu masu kuskure ne, kyan ƙarshe muke nema. Allah kai mana kyan ƙarshe don arzikin Annabi. Amma ka zo ka shiga rayuwar mutum, baka isa ka shirya mutum ba, saboda Allah shi ke shirya wanda ya so, kuma kowa da irin kuskuren da yake yi. To mu roki Allah, dan ka ga wani ko wata tana kuskure, ka roki Allah, Allah ya yafe masa. Sannan ba abin da za a fasa fa. Zancen da nake gaya muku, komai da kake gani a rayuwa, kai ƙoƙari ne ka zama kana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan lamarin ka. Kamar wani mawaki ne yace, kuma wani malami ke yace, a fika da komai na rayuwa, amma kar a fika da soyayyar manzon Allah. To mu muna kan gaba gaba alfarman manzon Allah kan soyayyar Annabi. Me yasa nake faɗar haka? Za ga shugabanni da masu kuɗi da 'yan kasuwa duk an yi zamanin su, wasu sun mutu, wasu suna raye, duk ana manta da su. Sun kyautata din ma fa, sun yi kasuwanci, an manta da su. Amma wanda yake kusanci da manzon Allah fa, ku duba malaman mu masoya Annabi, dukkan wani malami na Najeriya, ba ma iya na Najeriya ba, ku taba gani an manta da malamai in dai sun mutu? Soyayyar manzon Allah, saboda suna koyi da manzon Allah. Manzon Allah shi kaɗai ne ba a taɓa manta da shi ba, da shi da sahabbansa da iyalansa. To duk suna koyi da wannan.